Kasan tunani na ɗan adam, kowa da irin tunanin shi. Ita in waƙi'a ta zo ma al'umma, to kamata a tsaya saman teburin tunani kahin afka ma abun da baka san zaka cimma ba. Amma ya ishe ka izina ga wasu waɗanda suka yi irin waɗannan abubuwan. Misali zan ma kamar Sudan yanzu. Ka kalli garin Sudan, ka kalli yadda Sudan take kahin yanzu da abun da ke faruwa a Kenya a yanzu. To ya kamata mu yi karatun ta natsu, wace hanya ce ya kamata a bi duk in ma za a yi zanga-zangar, to ya zanga-zangar za ta kasancewa? An yi abun da ake ce ma end of SARS ko end SARS ko? Me ya faru a Lagos? An bi shagunan mutane ana faffasawa, ana kwashe dukiyoyi, ana mai da waɗanda Allah ya maro yan asiri, ana mai da su abun zuwa abun tausayi ko abun da bai kamata ba. To idan za a yi zanga-zanga, to ya kamata a san ma shin su wane ne za su yi zanga-zanga. Bai yiwuwa mutumin da ka jin yunwa ko bai da aikin yi ko bai san ma ina kai ne ka ciwo ba ya ce zai yi zanga-zanga. To in zai yi zanga-zanga, ya kamata a san wace irin zanga-zanga ce mutane za su yi. Zanga-zangan nan idan aka hito yinta, wasu za su hito da niyyar cin mutuncin wasu, wasu za su hito da baɗa kayan wasu. Masu yin zanga-zanga don halin da ƙasar take ciki, to za ka cimma ƙwarori ne waɗanda ka nuhin al'umma don su samu sauƙi za su yi zanga-zanga. Saboda haka ni kira na ga matasa, mu ne mutanen da za mu gina gobe. Kada mu zama waɗanda za mu rusa gobenmu, mu zama waɗanda za mu gina gobe don waɗanda a bayanmu su cimma goben ta yi kyau. A yanzu waɗanda suka yi sanadiyar zanga-zanga a Sudan, yanzu goben ta yi kyau? Yau wani hali Sudan take ciki? To ina kira ga matasa 'yan uwana, duk waɗanda za su yi zanga-zanga su tsaya su auna su wane ne na yi creating ɗin a zo a yi wannan zanga-zanga. Sannan ka kalli musuluncin ka, kai matsayinka na musulmi, menene musuluncin ka ya ce kan zanga-zanga? Malamai na nan suna iyayensu suna ta faɗakarwa kan abun da za a yi. Zanga-zanga ba ita ce hanyar magance matsalar da ake ciki ba Najeriya. Hanya ce wadda shugabanni ya kamata su yi tunani. Sun sani, duk wanda an Najeriya ya san ana cikin kunci da hali mara kyau, saboda duk abun da ka iya yi ya fi ƙarfin ka yanzu. Duk abun da ka san da kana iya take shi ka wuce, yanzu ya kai dutsen kwatarkwashe gare ka wanda ba ka iya takawa ka wuce. To amma menene ya faru? Mu in Allah ya kawo jarabawa, akwai hanyoyi da aka bi na neman sauƙi zuwa ga Ubangiji kan jarabawa da ta shigo ma al'umma kahin ɗaukar wannan mataki. Saboda haka ni ina kira ga matasa 'yan uwana, mu kalli ƙasashe 'yan uwanmu waɗanda irin wannan abun ya faru da suwa, sannan mu kalli mu ƙasanmu wani hali muke ciki. Yanzu muna cikin wannan tsananin rayuwar, in an ka ƙara da zanga-zanga, menene zai faru? Ya kamata mu yi tunani, mu kai tunaninmu na ƙoli ya je nesa ƙwarai. Yanzu ana da ƙyar aka ci, aka sha, aka gudanar da rayuwa. To aka zo an ka fara zanga-zanga, an ka fara ƙone-ƙonen tayoyi, fasa shaguna, mene to menene zai faru ƙarshe? Tarwacewa za a yi. Idan aka tarwace, ina za a? Za a koma zaune. Yanzu waɗanda na tarwacen, ga bidiyo, ko baka san ƙasar ba kahin yanzu, ka kalli bidiyon da ke yawo na ƙasar ka ga ya yake.
Tattalin arziki da wasu.
Ko everything.